أننا تحدثنا عنه في دروسنا الماضية. A wannan darasin, yayan uwa, ko a ce wannan zagayowar, za mu tattauna ne akan abin da ya danganci abin da kira ismul mausul. Ismul mausul ya kawo shi a cikin tamarin, bai ware darasi mai zaman kanshi ba don koyar da shi, amma dai a nan gurin ya dan fi fitowa da shi fiye da yadda aka fito da shi a can baya wajen darasi na 5 ne. Amma nan gurin za mu kalla akan cewa ya kawo na mace da kuma na namiji. Na namiji allazi, haka kamar da muke gani. Na mace kuma sai ce allati. Wato ismul mausul, shi ismul mausul kamar da suke cewa wai wani suna ne daga jin faɗar sunan shi kai ka gane me ake nufi da shi. Mausul ismul maf'ul ne daga wasala yasilu mausulu, abinda aka sadar. To kenan shi ismul mausul yana sadar da wani ne da jumlar da ta biyo bayansa. Misali, Allah ta'ala a cikin Alkur'ani: sabbi hisma rabbikal a'la allazi, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'ala maɗaukaki ko, sai ce allazi khalaqa fasawwa. To sai kasance allazi shine ya zama alaka da ya tabbatar da wancan rabbikal a'la din da kuma jumlar da ta biyo bayan shi, allazi qaddara fahada wallazi akhraja almar'a fajalahu guthan ahwa, da dai sauransu. Allazi, allazi, allazi. To sai kiran ismul mausul, manufa sunan da ke sadar da wata kalma da ta zo can da kuma jumlar da ta biyo baya don nuna cewa akwai alaƙa, akwai tarayya a tsakankanin juna. Namiji ana amfani da allazi gare shi, na mace kuma ana amfani da allati. Za mu ga haka kamar da na kawo a misali yanzu a Qur'ani: allazi khalaqa fa sawwa, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli. Idan mace ne kuma, wallati ahsanat farjaha ko wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Allati kaga kenan na mace kenan. So haka abin yake tafiya, allazi na namiji, allati kuma mace. To gashi ya kawo shi: manil fata alladhi kharaja min baitika al'an, ce wannan yaro ne wanda ya fita daga gidanka yanzu nan? Huwa ibnu ammi, dan amina ne. Kaga da aka zo ana magana akan fatat, yarinya budurwa, manil fatatu lati, kaga allazi lil muzakkar, fallati lil muannasi kadhalika. Summa huna ya kawo maka wasu yan abin nan zaka gwada amfani da shi. Yace akmil al jumal al atiya bi waddi ism mawsul munasib, alladhi ko allati. Alkitabu dash ala al maktabi lil mudarris. Alkitab, littafin nan da wanda ke kan alal maktabi, wanda ke kan teburi, lil mudarrisi, na malam ne. To a nan gurin littafi sai ka duba a huwa muzakkar walla mu'annas, namiji ne ko mace? Idan namiji ne sai ka ce alkitabul ladhi, idan mace ne sai ka ce alkitabul lati. To kuma na tabbata cewa shi littafi namiji ne, saboda haka sai ka ce alkitabul ladhi. Kenan ismul mausulan da ya dace a nan gurin shine alladhi, saboda shine wanda yake ga namiji. Hakan nan dai gashi ya kawo a gaba, ya buga misali: alqalamu fi haqibati maksur, biran da ke a cikin jakata karyayye ne. Su kaga a nan gurin alqalamu shi ma sai a ce alladhi. Amma as-sayyaratu kharajat min al-mustashfa al'ana litabib, ya ce as-sayyarat, sai a ce allati. To dai abin da ake so a nuna maka cewa allazi lil muzakkar wallati lil muannas. Ikhwati fillah, inna hadha ad-darsa المؤلف يدور فيه حول تعليم الدارس أو الطالب استعمال اسم موصول. وقد عرفنا اسم موصول بأن اسم موصول هو اسم يربط الصلة بين الجملة والكلمة التي سبقته، فهي التي تسمى جملة الصلة، فهو عبارة عن رابط بين هذا وذاك. فللمذكر فيه الذي وللمؤنث فيه التي، وقد رأينا ذلك، وحتى أورد بعض الأمثلة وبعض التمارين ليتمكن الطالب من استيعابها واستعمالها في الجملة من تلقاء النفس. لذلك أورده ليجرب ويتمرن عليها. وفي آخر المطاف ذكر المؤلف بعض الكلمات الجديدة التي يعتبرها الجديدة وإن كان قد تحدث عنها فيما سبق: العم أخو الأب، العمة أخت الأب، الخال أخو الأم، Alkhalatu ukhtul ummi. Man abinda ya rufe da shi, ya kawo mana wasu kalmomi domin ya wayar da mu akan abubuwan nan da muka faɗa. Ammatu, ammu ɗan uwan uba, wansa ko ƙaninsa. Al'ammatu 'yar uwar uba, yassa ko ƙanwarsa. Haka alkhalu ɗan uwan uwa, wanta ko ƙaninta. Haka alkhalatu 'yar uwar mahaifiya, yatta ko ƙanwata. Kenan ta'un ce take bambance khalu ɗan uwan mahaifiya, ammu ɗan uwan mahaifi. Fa shine wannan abin da ya kawo a matsayin kalimatul jadida. Ina ga a nan gurin mun kawo ƙarshen darasi na 12, wanda mun ɗan wasu halƙoƙi wajen guda uku ko kuma sama da haka muna tattaunawa akan darasin. A dunkule darasin dai ga abubuwan da yake koyar da mu. Sai halka ta gaba insha Allah ta'ala نتابع في الدرس الثالث عشر إن شاء الله. نتوقف هنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
الثمل الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.